Sakin wawa, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Kamila ta gama idda sai bauta. Dada ta kaɗa nononta cikin ƙwarya ta ce, "Gashi nan na jaka 10 ne, furar kuma ta Murtala 9 ce. Saura ki je kina wannan kukan a ƙi siya. Wani ne ya ce ki yi masa laifi har ya sake ki? Sakin wawan banza. Kin cuci kanki. Tashi in ɗaura miki." Kamila ta tashi ta kama ta ɗora a kanta. Ta shiga kasuwa. Kowa ya ganta sai ya yi mamakin dawowarta talla, don kowa ya san ta yi aure. Manyan da ke sai da nono waɗanda suke zuwa daga wata rugar ne suka zata ko mijin ne ya bar ta ta dawo talla. Kafin su tambaye ta ma suka ji ana faɗin, "Ke sakin wawa." A razane matan suka kalli Kamila wacce take dama fura, sai suka hau kallon kallo. Masu hankalin ciki ne suka tausaya mata, jin aurenta ne ya mutu a ƙananan shekarunta. Tun sunan na sakin wawa na damun Kamila har ta saba da ji. Kullum ta ɗauki talla sai ta biya ta wajen Ilu ko zai yi mata magana, amma ko kallo bata ishe shi ba. Tafe suke a ƙafa, rana ta ƙwalle sosai. Kamal sai faman tsaki yake yana cewa, "Na san a garin nan zan mutu, ajali ne ya kawo ni." Yana ta kara rana. Usman ya yi murmushi ya ce, "Ka ga kenan shahada za ka yi, kana bazawa fat sai aljanna, ha ha ha." Duka Kamal ya kai masa yana cewa, "Mungu, sai na yi aure na samu kids masu yawa zan mutu." Cikin dariya Usman ya ce, "Ashe kana son auren? Wa ya sani ko mu samu wata bebin ma a rugar nan." Kamal ya yi saurin tofar da yawu yana haɗiye rai. Bai ƙara tankawa Usman ba. Usman ya ce, "Don Allah ka raka ni kasuwar nan." Kamal ya ce, "Ba zan je ba." Ya ƙara gaba da sauri ya yi gida. Usman ya ɗaga kafaɗa yana taɓa baki ya yi hanyar kasuwa. Gindin bishiyar da Fulanin ke zaune ya yi. "Assalamu alaikum." Wasu suka amsa. "Wa alaikumussalam." Bai tsaya ko ina ba sai gaban Kamila, wacce ta zabga tagumi tana tunanin Ilinta da ta gani da wata suna taɗi. Tana ta tuno lokacin da yake tsare ta a hanya ya yi ta yi mata kalamai, tana jin ba wacce ta kai ta sa'ar masoyi. "Fulani, a bani fura." Muryar Usman ta dawo da ita daga tunanin da take. Ɗagowa ta yi tana faɗin, "Me za a ba da?" Usman ya kalle ta, da alama kuka ta yi ya ce, "Nawa ne damun cikin wannan?" Ya nuna wani ƙoƙo madaidaici. Kamila ta ce, "Jaka 4." Usman ya ce, "A dama min." Ya ciro 1000 sabuwa ya bata. Da sauri ta fara damawa tana murna don ta kusa siyarwa yau ta koma da wuri. Damu mai kyau ta yi masa. Suga ta ɗauko za ta saka, ya ce ta bar shi. Fefe ta sa ta rufe masa, ta miƙa masa canjin, ta bashi ya ce ta bar shi. Godiya ta yi masa, ya karɓa ya tafi. Yana ta waigenta yanda ta ware daga cikin sauran Fulanin tana tunani. Ya fahimci tana cikin damuwa. Kamal na zuwa gida ya kunna gen ya shiga wanka. Yana fitowa ya shiga kicin ya ɗora ruwa don dafa indomi. Ganin har yanzu Usman bai dawo ba. Ruwa ya dinga tafasa bai san yadda zai yi ya dafa indomin ba. Tunawa ya yi da ana sa tarugu da albasa. Kashe gas ɗin ya yi ya dawo ya zauna yana kiran Usman a waya. Ya zo ya yi musu girki. Ringin ɗin wayar ya ji a tsakar gidan. Usman ya sa key ɗin da ke hannunsa ya shigo. Furar ya ajiye bayan ya yi sallama. Kicin ya shiga, ya ɗauko siga ya dawo ya zuba a furar. Kamal ya ce, "Na dafa ruwan zafi, ka ƙarasa mana abinci yunwa nake ji." Usman ya ce, "Ni ne bawa kenan. To kar a yi girkin, in dai ba za ka yi ba." Kamal ya yatsuna fuska yana toshe hanci. "Wannan wane irin fura ce mai masifar ƙarni?" Usman ya kalli furar ya ga yadda ta yi kyau, nonon zalla kindirmo, marar tsami, ga maiƙo sosai, ba ƙarni ko kaɗan.
Amma sharri irin na Kamal ya kushe. Cikin takaici ya wuce don yin wanka kafin la'asar. Ganin da gaske Usman ba zai yi musu abincin ba, ya kira Kaka a waya. Tana tare da uwa mai aikinta da Abba ya samo mata, tunda ta ƙi yarda ta zauna a gidansa. Da hanzari uwa mai aiki ta ɗauko wayar ta kawo. Da hanzari ta amsa. Kamal ya gaishe ta sannan ya ce, "Daman kira na yi mu yi sallama." Kaka ta ce, "Kamalu ne?" Ya ce, "Eh kaka, ban sani ba ko zan wuce yau ko ba zan kai ba." Hankali a tashe ta ce, "Me ya same ku?" "Yunwa kaka. Yunwa za ta kashe ni kaka." Cikin ruɗewa kaka ta ja ƙafarta wacce take mata ciwo saboda girma, ta yunƙura ta miƙe tsaye ta ce, "Babu abinci a garin ko kuwa ba kuɗi ne da za ku siya ku ci, Modibbo?" Kamal ya ƙara narkewa kamar zai yi kuka ya ce, "Ɗan Maraya ya ce yau sai dai a mutu, amma ba zai dafa abinci ba." Kaka ta ware yatsu ta ce, "Aniyarka Modibbo. Na ce ungo wannan. Ni na ɗauka ko abincin ne ya ƙare? Yo don ya ƙi dafawa ba sai ka ɗora da kanka ba? Ko ka je ka siyo a motal? Kai dai ba za ka daina wautar nan ta 'ya'yan fari ba." Kamal ya ce, "Da na iya ai ba zai yi min haka ba. Kuma kin san garin da muke kuwa? A daji fa muke, inda shanu ke rayuwa, a nan fa mu ma muke." Kaka ta ce, "Daji aka kai ku wai? Duk bokon ne sai an koma rayuwa cikin awaki da shanu?" Kamal ya ce, "Wash bayana. Kaka, Allah ya ƙaddara saduwarmu. Ki ce su Abba su yafe mun." Ƙit ya katse wayarsa, yana kifa cikinsa don yunwa. Gashi shi ba gwanin shan shayi da rana ba ne. Idan hankalin kaka ya yi dubu, to kuwa ya tashi. A rikice ta ajiye waya tana nufar gate don fita daga gidan. Allah ya ɗora mata ƙaunar Kamal da jikanta Usman. A gabanta suka taso. Uwa ta biyo ta tana faɗin, "Hajiya, ga gyalenki." Ko ji kaka bata yi ba ta fice da ƙarfi ta shiga bugun gidan su Kamal. Tana kiran mai gadi. Adamu mai gadi ya buɗe don ya san bugun Hajiya da muryarta. Bangaje shi ta yi ta wuce. "Sadiya, Sadiya, kina ina?" Umma ta amsa ta fito, don daga bakin ƙofar falo kaka ta tsaya. "Lafiya Hajiya?" Cewar Umma tana kallon yadda kaka ta jiƙe da gumin tashin hankali. "Ali, ku kira Modibbo ku ji irin halin da yake ciki. Saboda Allah za ku kashe ɗanku a kan bokoko a wutar nan? Ba ci ba sha? An ajiye su a cikin shanu suna rayuwa, wannan wace iriyar rayuwa ce?" Sai ta fashe da kuka. Jin hakan ya sa Umma kamo ta tana faɗin, "To shigo Hajiya, bari a kira shi mu ji." Kaka ta ƙwace tana faɗin, "Babu inda zan ɗaga daga nan sai Muhammadu ya zo mun ɗauko yaron nan. Idan kin manta da ciwon haihuwar Modibbo, ni na san ciwon haihuwar ɗana. Allah ya ji ƙansa. Wallahi babu inda zan je sai an ɗauko min jikokina." Ganin hakan Umman ta san Kamal ne ya kitsa mata. Don ba son garin yake ba, duk wani abu da ke faruwa da su sai sun kira sun faɗa. Wani ma sai su yi bidiyo su turo gida. Su suke ƙara musu ƙarfin gwiwar zama a garin. Ba su taɓa sarewa da tura musu kuɗaɗen buƙatunsu na yau da kullum ba. Duk da gwamnati ma tana biyan su. "Kausar, ba ni wayata." Da gudu yarinyar ta kawo, tana ganin kaka ta washe baki tana nufar wurinta. Zaman dirshan kaka ta yi a kan step ɗin farko tana jiran Abba. Kausar ta zauna a cinyarta tana faɗin, "Kaka, mu ga haƙorinki nawa ne?" "Ke dalla yi min shiru. Su Modibbo na can za a kashe su, an kai su jejin Allah cikin dabbobi." Kausar sai ta sa kuka tana faɗin, "Yayanmu?" Umma ta kira Usman yana kicin yana ɗumama gas meat ɗin da ya yi jiya, ya ajiye sauran a firij. Ya ciro ya sa a plate kenan ya ji kira. Da hanzari ya koma ɗakinsa, ganin Umma ce ya nutsu, don uwa ya ɗauke ta. Da sallama ya amsa. Umma ta ce, "Me ke faruwa da ku? Kuka ɗaga wa kaka hankali haka?"
Kaka kuma me aka ce mun yi Umma? Cewar Usman. Umma ta ce, "Kaka, ga Usman wayar ta yi. Ɗan maraya, ku haɗo kayanku ku dawo, ai karatun ba na lahira ba ne." Usman ya ce, "Me ya faru, kaka?" Ta ce, "Ɗazun nan Modibbo ya kira ni yake sanar da ni yunwa da ƙishirwa za su kashe ku. An kai ku cikin dabbobi kuna rayuwa da shanu da tumaki kamar ba 'yan adam ba. To ku taho gida maza-maza." Dafa kai Usman ya yi, sanin duk wannan aikin Kamal ne. Dariya ya sa, don kwantarwa da kaka hankali ya ce, "Calm down, Granny, wallahi ƙarya kawai Kamal ya yi miki don ya tayar miki da hankali. Babu wata yunwa ko ƙishirwa, zan turo miki hotunansa yanzu a wayar Umma ki gani. Ya zama ɗan lukuti ma, da ƙyar za ki gane shi ma." Kaka ta yi shiru tana ji, sai ta ce, "Ai ya ce baka dafa muku abinci ba, alhalin ka san bai iya ba, shi ma duk da shi. Tun kuna yara nake koya muku, shi sai ya gudu wai shi ba mace ba ne." Umma da Kausar na jin su. Nan Usman ya sa kaka ta gane, sai ta ce, "Za mu haɗu da Modibbon ne, ɗan kusun uwa." Gaba ɗayansu suka yi dariya har Umma. Miƙa ma Umma wayar ta yi tana faɗin, "Allah sarki, ashe baya son zuwa, ku kuka tursasa masa." Umma da take danna waya don buɗe hotunan da Usman ya turo yanzu ta ce, "Kin gan shi, yanzu wannan ne yake tare da yunwa, Hajiya?" Kaka ta kalli hoton farko, Kamal ne yake murmushi, ya yi kyau sosai, haskensa ya ƙara fitowa. Wani yana falo, wani da ƙananan kaya, wani da manya, wani su biyu da Usman ɗin suna bakin rafi. Sai kaka ta ware ta hau murna. Umma ta dinga nuna mata ta daina yarda da maganar Kamal. Tare da Kausar suka koma gidanta cikin kwanciyar hankali. Kamal na ganin ya shiga ɗaki, ya tashi ya ɗauko meat ɗin da ya buɗe firij ya ɗauko drinks mai sanyi, ya dawo falo ya fara ci hankali kwance. Kafin Usman ya fito har ya kusa tashi da nama. Cikin ƙauna da tausayi Usman ya girgiza kai kawai ya ce, "Yanzu ka yi min adalci kenan?" Ɗagowa Kamal ya yi yana faɗin, "Da aka yi me?" Ganin zai raina masa wayo ya sa Usman ya janyo furarsa ya ce, "Sai ka bar min wannan ai." Kamal ya tura masa ragowar yana ɗaukan sauran Fanta ɗinsa ya koma kan three-seater ya miƙe ƙafa. "Shi ne ka tayarwa da kaka hankali?" To masu sauraro.